G-Fresh ya shiga gonar malamai akan maganar aure.
Yanzu dai kana ji ko? Baka sake ta ba, amma dai in ka sake ta, kai saki na uku kenan, ai ka san haka ko?
A in dai na zo mata saki ɗaya ma ban sake saki ɗaya ne. An ce miki auren fresh aure ne.
Ahmad Isa ya aika wa Tinubu saƙo mai muhimmanci.
Wai a ce janar ɗin soja an ajiye shi da matar shi ana musu interview, 'yan iska, 'yan iska, wanda a wannan zamanin na kimiyya da fasaha, daga wannan bidiyon za a gane a wani daji aka yi wannan bidiyon, kuma za a iya ɗaukan mataki. Yanzu ka zagi wani babba a nan, ka zagi wani babba a waya, kafin ka ce kwabo an tsamo ka.
Fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, ya nutsa ya yi linƙaya ya kutsa cikin gonar malamai, inda mutane ke ganin hakan da cewa wannan katsalandan ne, shishshigi ne da kuma cusa kai ba kwarjini. Dangane da batun auren G-Fresh da matarsa 'yar asalin jihar Adamawa Yola, wato Maryam, wadda yake wa laƙabi da Maryam Nicki Minaj. A baya, kamar yadda wasu suka sani, auren G-Fresh ɗin da Maryam ya mutu, har ma ta tattara nata ya nata ta koma garinsu, wato Adamawa. To a lokacin an samu wani saɓani da rashin fahimta, inda ake ganin cewa G-Fresh ɗin fa saki uku ya yi wa matar tasa. Ta yaya kuma za a ce zai komar da ita su ci gaba da zama a matsayin miji da mata? Amma daga bisani G-Fresh ɗin ya fito ya yi bayani cewa shi fa saki biyu ya yi wa matarsa, domin saki na ukun da ake magana a kansa ai ya rusa shi, wanda a lokacin mutane da yawa sun kalli wannan maganar tasa a matsayin sama a ƙasa, sannan an kalli maganar tasa a matsayin magana mara ma'ana, mara madogara. To a lokacin dai G-Fresh ya kafe ya tsaya tsayin daka akan cewa shi fa lallai ilalla saki biyu ya yi wa matarsa, ba saki uku ba. Haka su ma jama'a dai suna ji suna gani suka haƙura, suka saduda, suka aminta, tunda sun nuna cewa abin ya fi ƙarfinsu, inda aka karɓa don dole cewa to shikenan, an yarda saki biyu ya yi wa matar tasa. Har daga bisani G-Fresh ɗin ya koma ya mayar da auren nasa da Maryam Nicki Minaj, tunda shi a gurinsa da kuma gurinta saki biyu ne a tsakaninsu, yayin da a gurin sauran mutane kuma saki uku ne a tsakaninsu. Gashi kuma sun koma sun ci gaba da zama a matsayin miji da mata, cakwalkwalin cakwakiya kenan. A wannan lokacin wasu da yawa sun wallafa bidiyoyi akan shafukansu na sadarwa suna sukar wannan magana ta auren G-Fresh, domin a cewar mutanen yanzu G-Fresh da matarsa ba zaman aure suke ba, sai dai zaman zina. To daga bisani dai komai ya lafa, sannan kowa ya yi shiru akan maganar, yayin da G-Fresh da matar tasa suka ci gaba da zama a matsayin miji da mata. To yanzu dai abin da ke faruwa, kamar yadda wasu suka sani, G-Fresh da matar tasa Maryam Nicki Minaj sun sake yin uwar watsi, kowa ya kama gabansa, wanda a halin yanzu ma Maryam Nicki Minaj ɗin ta sake tattara nata ya nata ta koma garinsu jihar Adamawa. Sai dai G-Fresh ɗin ya ce har yanzu bai furta cewa ya sake ta ba. To a daidai wannan gabar ne G-Fresh ya kutsa kai ya shiga gonar malamai, inda ya ce yanzu ko da ma a ce ya saki matar tasa ko kuma ya furta mata saki, to a matsayin saki ɗaya ne a tsakaninsu. Inda wannan magana ta ɗaure wa mutane kai, ake tambaya cewa ta yaya kuma a baya an ce saki biyu aka yi, yanzu kuma an ƙara wani sakin amma sunansa saki ɗaya ba saki uku ba. To shi sakin dama idan ana yin sa raguwa yake kenan, ba ƙaruwa yake ba. G-Fresh ya bayyana wannan magana ne a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program, wanda hatta Samha M Inuwa tana cikin shirin, duk da cewa ta yi aure tana gidan mijinta, amma kuma ta hau zuwa kan shirin, wanda a cikin shirin har faɗa take yi cewa mijinta fa baya so, ya hana ta hawa kan live, don haka ba daɗewa za ta yi a kai ba. Sannan kuma G-Fresh ya faɗa cewa wannan karatun nashi ko kuma wannan maganar da ya faɗa ba tashi ba ce, ya jiyo ta ne daga bakin manyan malamai na addini, cewa yanzu fa shi aurensa da Maryam Nicki Minaj, ko da yanzu ya sake ta, to a matsayin saki ɗaya ya yi mata, duk da cewa a baya akwai saki biyu a tsakaninsu. Amma dai bari ku ji wannan maganar daga bakin G-Fresh, wadda ya ce malamai ne suka faɗa. Daga bisani kuma sai ku mana ƙarin bayani, shin abin da ya faɗa ɗin daidai ne ko kuwa akwai kuskure a ciki?
Eh.
To, in kika ji na ce miki abu ga yanda yake, kawai a tafi a ga yanda yake. Ba maganar saki ba. Kin gane, kawai zama ba zai yi ba, zama ba zai yi, amma ni bana saurin saki. Kuma da can tsaki saki biyu ne tsakaninmu.
Eh.
Kuma da naje aka mai da aure, auren ma ya dawo saki uku ne, fresh aure ne. Ban san ko kin gane ba.
A'a, ni ban gane bari in koma kuma kamin bayani, ban gane ba.
Ya di shegiyan.
Za ki gudu kenan.
A'a, an hana ni hawa ne, ya sani wallahi ba na hawa.
A ta samu kuɗi ne ba, ta samu kuɗi, ta ci aza. Kuna ganin ta, na tallata mata game, na mata me, ta samu kuɗi, ta buɗe, tana da shagon a baya, tana da babban, tana tuka GLE, tana da kuɗi. Kun ganta nan.
A TikTok na samu kuɗi ne?
Karama hajiya.
Ni kuɗi na kuɗin TikTok ne?
Allah sarki.
Mai luwaluwai, su kuɗin TikTok ɗin yashi ne?
A'a, babu, tambaya ne ai nake, kuɗi na kuɗin TikTok ne? Ai ka san kuɗi na ba kuɗin TikTok ba ne.
Dan Allah kar ku yaga TikTok, ku rufa mana asiri.
Wallahi mai luwaluwai, gaskiyan abin kenan, amma gaskiyan magana dai ko ni in dai har aure ne ya dai ni da Sadiya, in kuma ba ni da Sadiya bai dai a bar shi.
Ni ka san me yasa na hauro? Ni tambayar da nake maka har yanzu baka bani ansa ba.
Garba sai Sadiya, Sadiya sai Garba.
Yanzu tsaya, ka saki Maryam ko baka sake ta ba?
Ban sake ta ba gaskiya.
Yanzu haka?
Wallahi sai sun dawo wannan.
To inda yawa, to inda baka sake ta ba, inda baka sake ta ba,
Wallahi kin shiga tsakanin su ma za ki ji kunya.
Wallahi sai sun dawo.
da ka iya dawo da ita, amma in dai ka sake ta, sakin ku auren ku uku kenan. In ku kuna soke gurin kuna sake mun, kuma nan muna lissafi a gefe, muna lissafi. To me haro?
Za a yi luwaluwai.
Suna soki burutsun su suna sake mu, muna nan muna lissafi, to me haro?
Ma za dinga lissafa.
Ai mace tana lalata aurenta da kanta ma yanda mace tana lalata aurenta da kanta yanda in ma mijin ya ce ta dawo ba kwarjini ba daraja.
Ta na lissafi
Kin gane na abin? To shi irin abin nan kawai wanda a hakura.
Wallahi sai sun dawo sama.
Wannan mai bakin kiss ɗin. Ke baki san ni ina da termination. Kin san me yasa nace miki ina da termination? Zan iya yin abu so 10. Kin gane?
Suka raina irin malam Bahaushe.
Amma ba zan ƙara na 11 ba.
Kuma gashi shugabannin mu kana ganin
In baki sani ba, in baki gane ba, ina gaya miki. Ni fa rayuwata ba wai ina nan ba ne wai dan in dinga fita bautawa mata ba.
Thank you, Iconic. I love you too, baby. Thank you so much, my love. Let me go down.
Wa kenan?
Ke Iconic. Ke mai luwaluwai. Kina ji? Wannan abin da na gaya miki shine kawai magana.
Na rantse da Allah.
Yanzu dai kana ji ko? Baka sake ta ba, amma dai in ka sake ta, kai saki na uku kenan. Ai ka san haka ko?
A in dai na zo za mu saki ɗaya ma ban sake ba, saki ɗaya ne. An ce miki auren fresh aure ne. Tunda Bari mu misali.
Haka.
Malamai ne fa suke abin nan ba ni ba, kuma su na ji sun faɗa. Abin da nake gaya miki malamai ne na ji sun faɗa ba ni ba. Sun ce a wannan matsayin saki biyun, tunda a lokacin ai ta riga ta gama idda ne, yi za a ƙara ɗaura auren.
Saki biyu, Saki biyun daban-daban kai.
Eh mana.
Ni dai gaskiya ba ni da sani mai zurfi. Amma dai
Ni malamai na ji sun faɗa, ni ma na zata da, kin gane? Yana nan ne kawai sauran igiya ɗaya, ni ma a tunani na da. Sai da malamai suka mana bayani.
Yanzu dai
Suka ce a'a, ba haka ba ne ba, suka ce auren mu fresh aure ne, ba wani saki ɗaya ko saki biyu.
Na gane. To Allah zaɓar da abin da ya fi alkhairi.
An san ce shari'a saɓanin hankali. Za ka mutum tunanin kaza kuma akwai bayani akan.
So guys, let me go down.
Wai ba Biyana ta ce saki huɗu ne, a saki 60 ne.
Walwalwai muna godiya. Walwalwai ana godiya. An taɓa comment.
Allah ya daidaita ku da saki bakwai da takwas.
Yawa kike ki ci gaba da kamfen fa, wataƙila ya wufda ke
A wai dama Ma na shiga na leƙa in ga mai luwa wai sai
Rayuwar Hausawa wahalar ta yayi yawa nake gaya.
A ba da Allah.
Allah ya kiyaye hanya.
Isa yanzu gashi nan ma wata dota ta nan ta hau live ɗin nan tace yanzu daduro ma ya fi inganci.
Tafa.
Kuma akwai ƙanshin gaskiya a maganarta.
Ga wani wai a gaban shi aka yi saki.
Muhammad Niger, welcome in Muhammad Niger.
Ina ga uwarsa aka saka a gabansa. Gaskiya ya faɗa
Akwai ɓarota. Idan
An saki uwarsa a gabansa, ubansa ya maka mata.
Yan comment section soki burusun su ya ne.
Eh mana.
Saboda ni Sadiya ce take bani space, ba ta takura ni, can tana harkar, ni ba ruwana. Kawai ta je ta harkar business ɗinta kawai.
Wai 'yan TikTok ɗin nan yanzu yayin canza suna suke yi ne, sai ka ga mutum ya hau ba gane shi ba. Haka ɗazu wai shagwaɓa ta hau, ba ma san wace ce ba.
Ko munafuka me kike gyarawa ke kuma?
Ta canza suna. Kai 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 kai. Fati Yarwa.
Inda rabo G-Fresh a masu ɗan hawa live ɗin nan ya
A'a a'a, yi haƙuri. Haka ma yayi.
To ita ma matar ta a nan na aure ta yi.
Allah ji.
Ita ma akan live na ganta yanda wanda Fati Gwamban nan ta zo, na ce ta tashi tsaye in ganta. Ta tashi tsaye na ganta. Na ce ta ajiye min lambar tadiyam, ta ajiye min lambar tadiyam kuma na aure ta. A watan da na haɗu da ita, a watan na aure ta.
Allah G-Fresh.
A watan da ta hawo live ɗin nan, a watan na aure ta.
Ni yanzu so nake ka aure ni na je na ci da kwalan kaji.
Da ci uwar uwaki, sai dai ki ci bera Wallahi, sai dai ki ci bera.
Ba dan Allah zaki auren ba? Dan zabi zaki auren?
Fati Gwamba, mai kike magana ne? Ba ma ji fa.
Wa'annan sun fiye shagwaɓa. Buɗe baki ki magana, ba mu ji ma abin da kike cewa ba kwata-kwata.
Wannan ɗinta ne, mic ɗinta sai a hankali ne.
Inda rabo sai a yi da ita. Tun da daman a yanzu fosel ne kai tsohon goyi.
Sai ana gaya miki waye, ni ba zan iya auren kowa ba, ba wacce zan ni ba wacce zan wa ƙarya fa.
Mai bakin gis ta dage fa.
Yawwa, ni ba wacce zan wa ƙarya kuma ba wacce zan gaya wa abu ta zo ta ce na yaudare ta. Yau ba na ganin wani kyan mace ni yanzu, kowa ce ta je babanta ya bata tuwo kawai. Kowace ta je wajen babanta ya bata tuwo. Ko da zan yi aure, ina mai bakin kiss.
Bakin gis kawo sadaka a baki lakani.
Ko da zan yi aure, sai na shekara ina soyayya da ke.
Garba sai sayyada sayyada
Sai na shekara ina soyayyan gaske, ba soyayyan waya ba fa, soyayyan ido da ido, sai mun shekara muna soyayya da ke.
Ka ce dai sai ka yi bakin
An ya ku ta faɗa.
Sai to, ina ruwa na.
A nan zai na dole sai na gane a cikin wata 12, sai na gane wannan za mu iya ɗorewa mu miƙe ko ba za mu iya ba.
Umaru, ka ji ya Umaru yake tsohon.
To da uban waye zai aure bai da ki Umar ba? To waye zai aure ba testing?
Dama ai
Ai ba wanda yake aure ba testing, kowa ma testing yake.
Ko addini ai an ce aure
Kare da biri ma duk testing suke yi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Ordinary President wato Ahmad Isa ya fito a fusace ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya da sauran jami'an tsaro saƙo, musamman akan wannan babban sojan wato Janar Abubakar Rabe mai ritaya, wanda masu garkuwa suka kama shi akan hanyar Kaduna zuwa Katsina da shi da mai ɗakinsa wato da matarsa, wanda har yanzu babban sojan da shi da matarsa suna can a hannun masu garkuwar. Wannan lamari ya yi matuƙar fusata Ahmad Isa wato Ordinary President, don haka ga saƙon da ya aika wa gwamnatin Najeriya akan wannan batu.
Wai a ce janar ɗin soja an ajiye shi da matar shi ana musu interview, 'yan iska, 'yan iska, wanda a wannan zamanin na kimiyya da fasaha, daga wannan bidiyon za a gane a wani daji aka yi wannan bidiyon, kuma za a iya ɗaukan mataki. Yanzu ka zagi wani babba a nan, ka zagi wani babba a waya, kafin ka ce kwabo an tsamo ka.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ita wannan da yake 'yar uwar minista ce, cikin 'yan kwanaki an je an kamo wanda ya yi aikin, har an harbe shi. An kwato ta da 'ya'yanta, da yake mutanen kudu ne ba mutanen yamma ba ne.
Babanmu, wannan abun a ƙauyenmu satin da ya wuce da aka shiga.
Wani ƙauye kenan?
A Zamfara can wajen Mada.
Na'am.
Kusa da ƙauren na Moda. A nan babanmu aka ɗauki yaro, akwai yaron wan babanmu. Kaga shi mahaifin wancan shekaran aka yanka shi da barayi suka zo.
Inna lillahi wa Su suka yanka shi?
Su suka yanka shi.
Suka yanka mahaifin yaron.
Yankan rago aka mai a gida. Wannan shekaran kafin damunan nan aka kashe yayan. Ƙanin ya zo nan ya muka yi ƙaramin sallah da shi, duk sun gudo sun zo nan da ƙaramin sallah, wai ruwan nan da ya taso za su je gida su gwada ko za a yi.
To su gudu su bar garin mana, dole ne a zauna a garin.
Babanmu ban ma san sun koma ba. Ina zuwa da babban sallan nan mun je gida muka tambaya ina suke, aka ce babanmu ya ce ai duk sun ce wai za su je kura su gwada za su yi noma. To ɗaya yaro daga ciki shi ma ƙanin wanda aka kashe wancan kafin damuna, shi ma an harbe shi.
Sun shigo gidan, sai ya gwada yanda ya gudu da ko zai samu ya ƙara guduwa haka, kafin yana fita suka harbe shi. Duk mutane suna komawa garin za su bi su kashe, suna koma za su bi su kashe.
To kin ga, Mommy Police, shi yasa na yanke shawarar in nemi kuɗaɗe, in tafi jihar da abin ke da ɗan sauƙi, kusa da gari, in sayi filaye. Ban ce zan iya ma kowa gini ba. In dai na mallaki filin, mutanen garin da aka ci su da yaƙin nan, ba maganan taurin kai, ba abin kunya ba ne hijira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma yayi.
Yayi.
Su zo da kara da leda da menene, a ɗan keɓe wani guri, su samu suna rufa ma kansu asiri. In da sauran fili, kowanne sai a ɗan yanka mishi ɗan guri, yana zama gurin yana noma. Mu kawo waɗanda za su koya musu sana'o'i, musamman matansu da 'ya'yansu, ana koya musu sana'o'i. Don ni abin da na ga zan iya yi kenan wanda bai fi ƙarfi na ba. In muka tsaya muka ce surutu za mu rinƙa yi, yaushe surutun namu zai yi tasirin da za a ɗau matakin da ya dace?
Babu, babanmu, tun da dai shekara nawa ana yi. Mu tun da aka fara, tsawon shekara 8 kenan ana shiga ƙauyukan nan ana wannan abu. Tun da wayannan ƙauyukan aka fara.